Da suka san ina da ɗaki a nan ba su da yawa, kuma dukkansu mutane ne masu amana.
Haka ne. To yanzu ya ke ganin za a yi kenan?
Ina nufin ki fara fita ransu don ki haɗu da samarin da za su dinga baki abin da za ki dinga biya wa kanki buƙata.
Me kike nufi da fitar ransu? Kina nufin karuwanci kenan? Bari in gaya miki, ban fito daga gidanmu don in yi karuwanci ba ko in yi fasikanci ba. Wahala da azaba ita ta fito da ni, amma ba irin wannan rayuwar da ke so in yi ba.
To kin ga kuwa tabbas zaman nan bai kama ki ba. Za ki iya ɗaukar kayan ki tattara ki koma inda kika fito. To da ke kin san da haka kika baro gaban iyayenki?
Yanzu duk inda nake da ke, akan na ce ba zan yi saɓon Ubangiji ba, kin gwammace da in tafi kenan?
To, ni ma na ga shi nake yi. Shi yasa ni ma na baki shawara saboda mu taru mu rufa kan mu asiri.
Ba zan iya ba.
Za ki iya ɗaukar kayanki ki koma inda kika fito. Domin hakan da kika yana nuna min cewa baki da rabo a duniya.
Tunda kin ce haka, idan ban da rabo a duniya, ina tabbata ina da rabo a lahira dan ba zan yi aikin da ke so in yi ba.
Allahu Akbar. Na ma ga Nura waye, uwar 'yan wa'azi.
Ha? Malam lafiya? Me faru ne haka? Zan wuce kuma ka ta hana ni wucewa.
Ban gane lafiya ba, ki zo area mu kuma ki ce wani lafiya.
Shikenan, Allah ya baka haƙuri.
Me?
Na ce ka yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri.
Ware. Ki zo area mu kuma ki riƙa wani tambaya ta ya akai. Wannan ma ba ma irin kayan mu ba ne. Yar yawa kawai bari.